Iya Fatiha ba? Kuna so ku koya masu Fatiha? Alhamdulillahi rabbil Arrahman Maliki iyyaka na'budu ihdina siratal ladina ghayril maghdubi waladdallin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
PDP! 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 Nigeria! Zamfara! Ban ji ba, Zamfara! Da wannan kuma za mu taɓa magana zuwa ga His Excellency gwamnan gobe insha Allah, Dr. Dauda Lawal Dare Gamjin Gusau, PhD.
PDP! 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 Power! Nigeria! Zamfara! PDP sama! Jama'ar Talatan Mafara, Assalamu alaikum. Hasbunallah! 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 Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na yi murna, na yi farin ciki bisa ga irin so da ƙauna da al'ummar ƙaramar hukumar Talatan Mafara suka nuna mana. Kamar yadda na yi maku alkawari kwanan baya, na shigo wannan gari da daddare, na ce kuma insha Allahu zan dawo ku ganni in ganku, kuma alhamdulillahi na cika wannan alkawari. Zan amfani da wannan dama in jajanta ma al'ummar jihar Zamfara da ƙaramar hukumar Talatan Mafara bisa ga waɗanda suka rasa rayukansu, Allah ya ji kansu da rahama. Wanda ke asibiti, Allah ya ba su lafiya. Kamar yadda na saurara, na ji Kaftin Mai Riga ya faɗi irin ƙorafe-ƙorafenku a nan Talatan Mafara. To da ikon Allah, ba ni ke yi ba, Allah ke yi. Allah yake, kuma mun dogara gare shi. Idan Allah ya ba mu wannan mulki da muke nema, na ɗaya na san matsala asibiti. In Allah yadda za mu inganta asibitin Talatan Mafara. Na san menene amfanin Bakolori Dam. Saboda haka yanda Allah ya sa na san amfanin shi, zan tabbatar da cewa mun yi abin da duk zai amfane ku baki ɗaya insha Allah. Maganar titi wannan na saurara. Cikin ƙudurina na wannan neman mulki akwai maganar tsaro, wanda da ikon Allah nesa ta zo kusa. Za mu kare rayukan al'umma da dukiyarsu da ikon Allah. Idan muka samu wannan, za mu inganta ilimi a wannan jiha namu, a wannan ƙaramar hukuma insha Allahu.
Za mu inganta kiwon lafiya kamar yadda na faɗa muku. Sannan in mun samu tsaro, da ikon Allah, da ikon Allah, kasuwanci zai dawo. Za mu tallafa ma mata, za mu tallafa ma matasa don su samu abin yi. A yanzu ga sunan barjat da mata da matasa babu aikin yi. Za mu dawo da martaban ma'aikata insha Allahu, yadda za mu rinka alfahari da su duk inda suke a duniya insha Allahu. Saboda haka ina ƙara roƙonku ku tabbatar da cewa ranar zaɓe kun fito kun zaɓi wani jam'iyya. Menene alamar PDP? Alhamdulillah, nesa ta zo kusa insha Allahu. Magana university, zan duba in ga me ya kamata mu yi. Duk abin da ya kamata ko ya dace a yi, in Allah yadda za mu yi. Za ku ga mulki, za ku ga adalci insha Allah. PDP, assalamu alaikum.
Kowa ya harkar gidansu, kowa ya tsarin gidansu, kowa ya riƙe abinsu. Babu babu ana sa kuji kashe ne kawai da gangan. Ga wani sako nan taƙaice, in kun ɗau bayanai kun kai masu lambu ko rance yaro, kuna so a bar mu, wai kuna so a bar mu, kar a gane batun mu.
Masha Allah. Jama'a ga wata zaka mafara, muna godiya, Allah ya saka muku da alheri. Ranar zaɓe kuma sai a fito kwai da kwarkwata domin a zaɓi jam'iyyar PDP.
Zamfara fa, Zamfara fa, Zamfara ta yamma. Eh? Abokina ne fa, ban ji ku ba. Zamfara ta yamma. Mafara da Anka fa. Mafara da Anka fa. Mafara da Anka fa. Mafara ta yamma. Ta gabas fa. Yan uwana mutanen Mafara da kewaye, maza da mata, assalamu alaikum. Muna godiya ƙwarai da gasken gaske akan wannan gagarumin tarbo da kuka yi mana, musamman bisa ga jagorancin wannan shugaba namu mai ƙoƙari ya gani cewa an kau da zalunci a jihar Zamfara da ta'addanci, Dr. Dauda Lawal Dare, a matsayin gwamnan jihar Zamfara, gwamnan gobe Allah ya yarda. Mutanen Mafara, ina so tuna muku da wani abu. Yanayin tafiyar Dr. Dauda Lawal Dare ita ce muka nuna a yau. Kun san ko menene? Faɗi da cikawa. Alƙawari. Kun tuna mun zo nan da daddare, kuka ce kuna so a dawo da rana. Ku gan mu, mu gan ku, haka ne? Mun cika alƙawari, mun cika alƙawari. To haka in Allah ya yarda, Dr. Dauda Lawal Dare zai gudanar da mulkin shi in Allah ya yarda a wannan shekara a matsayin mai cika alƙawari, mai alƙawari da cikawa, mai gaskiya da riƙon amana, mai tausayin al'umma. Ba ku kuna tawa ba, kuma ba ku da yawa kun gamsu kenan. Saboda haka mun cika alƙawari, ga mu mun zo ranar giri-giri, kun ga mu kuma mu a gagarumin tarbo. Allah ya saka muku da alheri. Yan uwana mutanen Talatan Mafara da kewaye, duk yadda kuke son Dr. Dauda Lawal Dare da sauran 'yan takarkari, duk yadda kuke son su, duk yadda kuke son su a zahiri, Muna so mu gani yawan ku da irin gagarumin tarbar da aka yi mana, da kasance ranar zaɓen da za a yi 25 ga wannan wata na wanda za a fara na shugaban ƙasa da 'yan majalisar tarayya, mu fara gani a ƙura. Kun yi alkawari? Kun yi alkawari? Na tabbatar muku mu ma za mu cika alkawari da ikon Allah da alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutanen Mafara da kewaye, a gaskiya kun karɓe mu da daraja da mutunci, kuma mu ba mu zaton cewa za mu samu wannan gagarumin tarbo ba, amma mun imani mutane ne ku, mutane ne kamulallu, kuma mun sani cewa ku malamai ne, kuma idan kun yi alkawari mun san za ku cika. Saboda haka, don Allah, don girman Allah, saboda ƙauna da kuma mu yi ƙoƙari mu haɗa kai, mu ga mun jajirce, mun haɗa kai, mun gada cewa mun canza wannan gwamnati azzaluma, gwamnatin da ba da tausayi, gwamnatin da ba da tausan al'umma, ba ta son ci gaban al'umma. Ala kulli halin tana so ta gani cewa al'ummar jihar Zamfara sun ta gayyara. Yan uwana, lokaci ya yi da za mu gaya mu junanmu gaskiya, mu yunkura, mu tashi tsaye, mu gada cewa wannan gwamnati, ina ƙara nanatawa saboda na san wannan abun da ke faruwa a jihar Zamfara ya damu kowa da kowa. Babu zaman lafiya, an kashe ɗiyanmu, an kashe iyayenmu, an kashe matanmu, an raba matanmu da gidajensu. Babu noma, babu zaman lafiya, babu kiwo, babu ciniki, babu jajantawa, babu tausayi, babu, babu, babu tayawa. Ya Allah, karɓa mu da wannan gwamnati. Allah, karɓa mu da wannan gwamnati. Allah, ka ba mu dawwammamen zaman lafiya a wannan ƙasa ta mu ta jihar Zamfara bisa ga jagorancin Dr. Dauda Lawal Dare. Ya Allah ya sa shi ne sanadin zaman lafiya a wannan jiha ta mu. Allah, muna mika ta'aziyyar mu da jaje ga bayan Allah da suka rasa rayuwarsu da dukiyarsu. Allah ka maida musu da alheri. Wanda suka rasu kuma, Allah ka ji kansu da rahama. Wanda ba su da lafiya a gida ko asibiti, mace ko namiji, yaro da babba, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka kara mu lafiya. Allah Ubangiji ya sa wannan zaɓuɓɓuka za a yi na gaba a yi shi lafiya, a ƙare lafiya, kai da nasara ga jam'iyyar PDP daga sama, daga sama. Jama'a, ku an samu daga sama, daga sama. Allah ka ba mu nasara. Allah ka ba mu damina mai albarka. Allah ka ba mu damina mai albarka. Wannan azumi da ke zuwa, Ubangiji Allah sa mu yi shi lafiya, kuma ya kasance shi ne tsirin mu gobe lafiya, ya ba mu aljanna firdausi. Yawa wanda suka zo nesa da kusa, Allah shi ka bai da kowa gidansu lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya. Ma'assalam.
Zamfara! Zamfara! قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
Dan matsa ja baya, wallahi ba a ganin gajen.
Al'ummar garin Mafara, ina so in fara muku da wani hadisi, hadisul kudusi. Allah madaukakin sarki yake cewa, inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Ya ku bayina, na haramta zalunci a kaina, na sanya shi a tsakaninku abin haramtawa. Kada ku yi zalunci. Al'umman Mafara, ana zalunci da ku. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa, ya ibadi, ya ku bayina, kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu fastat'imuni At'imukum, ya ku bayina, dukkan ku masu jin yunwa ne, sai wanda na ciyar. Ku nemi ciyarwa ta in ciyar da ku. Ke ba da abinci? Ɗan adam na ba da abinci. Gwamna na yaye yunwa. Tsohon gwamna na yaye yunwa. Waka yaye yunwa? Allah ya ci gaba da cewa ya ibadi kullukum arin, dukkan ku tsirara kuke, illa man kasautuhu, sai wanda na tufatar. Fastaksuni, ku nemi tufatarwa ta, aksikum, in tufatar da ku. In ka samu riga wane ne? In ka sai mota wane ne? In ka sai gida wane ne? Akwai ɗan adam da ya isa ya maka talauci? Akwai ɗan adam da ya isa ya maka arziki? Ku dakata al'umma garin Mafara. Tun da ɗan ɗanku ya yi shekara 8 ya sauka mulki, ko bulo an ƙara azawa Mafara? Makarantar ku university ana son ku yi karatu, an biya WAEC, an biya NECO, an gina. Tun daga an ka hau gwamnatin ga ta shekara 4, an gina sabon masallaci, an ba limamai albashi, ladanai fa. To ku dakata, akwai yaudara, akwai yaudara. Asibiti so ake ku mutu, kun yadda ku zaɓe su ku mutu. Ku saurara, ku saurara, ana yaudara ku. Ku saurara, ku saurara, ku saurara, ku ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ana yaudara ku, ana son a raba kan 'yan Zamfara. Mu musulmai tun daga Gumi har Mafara har Maradun har Zurmi har Shinkahi har Tsahe, gaba ɗaya ba bayan Allah ba ne. Muna da bambanci a wurin Allah. To gada wanda ya ce maku wai 'yan Mafara nan suke don haka sai kun yi nan. Wa kuka so ku bi ba Allah ba? Wanda ya bi Allah yana raba kan al'umma. Don Allah jama'an Mafara, kasuwancin ku shekara 4 da yanzu wani ya yi albarka? Na shekara can baya bai yi albarka ba? Asibitin ku can baya ba ta yi albarka ba? Kasuwar kuwa, al'amuran rayuwa fa, tsaro fa, ana kashe ku. To ku saurara, Allah madaukakin sarki, ku saurara, Allah madaukakin sarki, ku dakata. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Annabi ya ce la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ba da'a ga ɗan adam wurin sabon Allah. Za ku bi wasu ku saba ma Allah. Duk wanda ya zaɓi gwamnatin Bello ya yi zalunci, ya yi zalunci. Bello ya cuce mu, Bello ya yaudare mu, Bello ya ci amanan mu. Kai Bello ya zagi ɗan ɗanku ko bai zaga ba? Ya ce mashi ɓarawon shanu ko bai ce ba? Ya ce ɓarawon mata ne ko bai ce ba? Ya ce mai wawa ko bai ce ba? Ya ce mai sakar ko bai ce ba? To ku ba ku da zuciya. Duk wanda ya ce ma ɓarawon shanu bai iya sa bindiga ya halbe ka. To duk kun ka zaɓi gwamnatin Bello, nan da shekara 4 sai kun je jana'izar ɗan ɗan ku in ba ku bi a hankali ba. Kuna zaɓen Bello Mafara, ku ce Allahu Akbar. Wa za ku? Daga ƙarshe wa za mu zaɓa gwamna? Wa za mu zaɓa gwamna? Wane Fatiha ba? Kuna so ku koya masu Fatiha? Alhamdulillahi rabbil arrahman maliki iyyaka na'budu ihdina sirata siratal ladina ghayril maghdubi waladdallin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
PDP! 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 Nigeria! Zamfara! Ban ji ba, Zamfara! Da wannan kuma za mu taɓa magana zuwa ga His Excellency gwamnan gobe insha Allah, Dr. Dauda Lawal Dare Gambo Gusau, PhD.
Mala'ikan matawalle, Alhaji Musa Mallaha Jikar Sofar da za mu ci zaɓe.
Jama'a, don Allah a natsu. A ba don Allah a ba da wuri, don Allah. A ba mai daraja gwamnan gobe ya samu wani wuri ya zauna. Muna wa a Talban Gusau Musa Mallaha barka da zuwa tare da Dr. Nana Isa Gusau, you are highly welcome, sir. Talban Gusau, Alhaji Musa Mallaha, duka suna cikin tawagar Gamjin Gusau, Dr. Dauda Lawal Dare, gwamnan mu na gobe insha Allah. PDP! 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 Nigeria! Nigeria! DJ, give me a hand up, please. Masha Allah. Take na ƙasar mu Najeriya kenan. PDP! PDP! Zai a wajen dama domin ya gaito Malam Bello Isa Al-Mufti domin ya buɗe mana wannan taro da addu'a. Malam Bello Isa Al-Mufti, addu'a.
Kuma a daidai wannan lokacin an gayyato Malam
Da Allah masu kiɗin nan, da Allah dan saurara.
Wadi Boys, muna godiya, a saurara za a yi addu'a.
صلوا على النبي الكريم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Ya Allah, muna roƙonka.
Shi hikima ta mulki irin ta Annabi Dawuda. Ya Allah, idan ka ba shi mulkin jihar Zamfara, ya Allah, ka ba shi ilimi na mulki irin na Annabi Dawuda. Ya Allah, ka taimaki jam'iyyar PDP. Ya Allah, ka taimaki dukkan 'yan takarar jam'iyyar PDP. Ya Allah, ka saukar da rahama da albarka a garin Mafara. Ya Allah, ka sa albarka ga mutanen Mafara. Ya Allah, ka taimaki masarautar Mafara. Ya Allah, ka sa mutanen Mafara su zaɓi adalci su rubuta zalunci. Ya Allah, ka sa mutanen Mafara su zaɓi PDP su ruguza APC. Ya Allah, ka taimake, Allah, ka tsaya mana. Allah, duk wanda ya zo wannan wuri, Allah, ka mai da shi gida lafiya. Allah, ka taimaki jagoranmu. Allah, ka taimake mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya karba addu'ar malam. A jama'a, muna ba da haƙuri dangane da rashin isowar mai daraja gwamnan gobe a cikin lokacin wannan wuri. Wannan kuma ya faru da sanadiyar al'umma da dama da ya zaga a cikin garin Talatan Mafara domin ya gana da su. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddari ya riga ya iso a wannan dandalin. Don Allah, jama'a da ke wannan gurin, wannan ɓangaren hannu, don Allah a dawo nan gaba. Jama'a, dawo nan gaba saboda ku samu ganin mai daraja gwamna. A dawo nan gaba, don Allah. Zai amfani da wannan dama in gaito shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Talatan Mafara domin ya gabatar da jawabin maraba. Shugaban jam'iyyar PDP, shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Talatan Mafara, shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar mulki ta Talatan Mafara ba kusa. To, bari mu yi gaba. Da wannan zan gayyato Director General na yaƙin neman zaɓen mai daraja gwamnan gobe da Lawal Dare Gamjin Gusau PhD, wato sanatan gobe, Alhaji Ikra Aliyu Bilbi, domin ya gabatar da jawabinsa. Distinguished Senator.
Kun yi fele, ku zo ku kwashe kayan ku. Kun yi fele, ku zo ku kwashe kayan ku.
Mun bi Dauda, su zo su kwashe kayan su.
Kun yi fele, ku zo ku kwashe kayan ku.
Mun bi Dauda, su zo su kwashe kayan su.
Kun yi fele, ku zo ku kwashe kayan ku.
Sun yi fele, su zo su kwashe kayan su.
Kun yi fele, ku zo ku kwashe kayan ku.
Dauda firgita su.
PDP! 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 Allah ya ba mu nasara. A yanzu da hannun abu magana zuwa ga sakataren jam'iyyar a shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar mulki ta Talatan Mafara, a Alhaji Lukman Jafar. Girman ciyaman.
PDP! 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 Nigeria! Nigeria! Zamfara! Zamfara! Mafara da Anka! Mafara da Anka! Zamfara ta yamma! Zamfara ta yamma! Mafara ta arewa! Mafara ta arewa! Mafara ta kudu! Mafara ta kudu! Jama'a, assalamu alaikum. Ina muku barka da zuwa wannan wuri mai albarka. Idan Allah ya kawo mu wannan wuri lafiya, Allah ya nuna mana kowa ya koma gidan shi lafiya. Abu na farko wanda zan fara faɗi zuwa gare ku, kun yi alƙawali duk wanda a wurin da zai zaɓi jam'iyyar PDP tun daga sama har ƙasa. Kun yi alƙawari.
Mu nasara. Allah ka ba mu nasara. Allah mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. PDP! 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 Nigeria! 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 Zamfara! Banji! Zamfara! Zamfara! Allah ya ba mu nasara. Da wannan zan gaito Director General da yakin neman zaben majalisar gwamnan gobe, Dr. Dauda Lawal Dare Gamjin Gusau PhD, wato sanatan gobe, Alhaji Ikra Aliyu Bilbis, domin ya gabatar da jawabinsa. Da girma Director General.
Babu mu, babu kuma babu ku. Kowa ya harkar gidansu, kowa ya tsarin gidansu, kowa ya rike abinsu. Babu babu ku ta. Allah sa ku ji, kashe ne kawai da gangan. Ga wani ɗan sako nan taƙaice, kun ɗau bayanai, kun kai masu yallo, kun rance idanu, kuna so a karo mai.
PDP! Power! Nigeria! Nigeria!
Masha Allah. A sanatan gobe kenan. Kuma Director General da yake neman zaben Dr. Dauda Lawal Dare Gamjin Gusau. PDP! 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 Allah ya ba mu nasara. Da wannan zan gaito coordinator da yake neman zaben shugaban kasa Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa, Malam Wadato Madawakin Gusau, da zai gabatar da jawabinsa. Malam Wadato.
Wanda ya ba mu sadakar yawancin rayuwa, ya ba mu lafiya ingantacciya, kuma ya haɗa mu a wannan gari na Talatan Mafara mai albarka. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'umma wannan ƙaramar hukuma ta Talatan Mafara, ina tabbata muku cewa da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala canji na alkhairi ya zo. Ƙaramar hukumar mulki ta Talatan Mafara, jihar Zamfara da kuma ƙasarmu Najeriya, ingantaccen canji zai zo. An yaudare mu, an ci amanar mu, an yi muna ƙarya, an yi sulhu na cin amana.
An haɗa baki gwamnoni guda huɗu sun haɗu wuri guda, ba su ƙulla ma al'ummar jihar Zamfara komai ba, sai cuta, sai cin amana. Babu tsaro, babu ilimi, babu noma, babu kiwon lafiya, babu tattalin arziki. Kasuwanmu ta Talatan Mafara ta lalace saboda ba a da kuɗi da gaba. Don haka ina shaida muku, idan Allah ya tabbatar mana da wannan gwamnati daga sama, a Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, zuwan shi da ya yi a Zamfara, ya yi alƙawari zai inganta kasuwanci, ya yi alƙawari zai inganta ilimi, ya yi alƙawari zai inganta noma. Don haka mu fito kanmu da kwarkwatanmu mu zaɓi Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar domin ya kawo mana canji cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Haka kuma a matsayin mu na al'ummar jihar Zamfara, Allah ya kawo mana matashin dattijo wanda ba mai waci ba ne. Allah ya ba shi arziki, don haka baya buƙatar kuɗin talakawa, baya buƙatar wani abu talakawa, ya zo da don ya taimaka wa al'umma. Matashin dattijo Gamjin Gusau, Dr. Dauda Lawal Dare, za su haɗa ƙarfi da ƙarfe da Wazirin Adamawa a tabbatar da an kawo ingancin canjin rayuwa ga al'ummar jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya. PDP! PDP! Najeriya! Najeriya! Zamfara fa! Zamfara fa! Mu dage mu zaɓi wannan bayan Allah domin mu samu canji mai kyau.
Uban kiɗan kashin gwiwar duniya. Wajen arewa kai ka haɗe lafiya. Gashin bugun gashi ta kuka iya. Bango majinginar 'yan Najeriya. Namijin maza ga dangarkin duniya. Farin ciki uban ɗakin fariya. Ga ɗan ka hutu rara mai ka.
Ta masha Allah, barka da ƙoƙari. PDP! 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 Allah ya ba mu nasara. To, kafin mu kaddamar da 'yan takararmu na wannan yankin, zai amfani da wannan dama in gayyato a Kabiru Birnin Magaji domin ya taya mu shaƙatawa minti 5. Kabiru Birnin Magaji.
Gane ta tawagar Dauda. Ta mabi Dauda. Ƙarƙashin jagorancin
Wajiya mun magana a tuba da gajab.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal. Muna san ka, muna san Dauda Lawal. Kai mu taɓa, mu taɓa Dauda Lawal. Har masu kuɗi suna faɗa su kai ɗan Lawal.
Babu bin kowa tare da mu su kai ɗan Lawal. Gani a jihar ga yanzu kan dodo ya gaza. Kai da kudu da kunama, da bala da bala'i, da jida da jidali, da fari da baki ma, da ruwa da wuta ma, da kuɗi da maciji, dodo da mutum ba.
Sai mun kada su ya su ya su.
Wani mun waye mu faɗa masu.
Sai Dauda Lawal mai gaskiya.
Zaɓe ba a yi mana murna.
Tafiyar shi tana ban dariya.
Kai mai rage da dodo gaskiya. Bata mashi kwalliya. Wani da ya yo so ɗaya. Babu alamar kari ko ɗaya. Ce da halinka na turjiya. Wake mai kimar kujiya. Hasiya ba ta ɗara kuciya. Dauda na yi maka inkiya. PDP na garzayo.
Sai mun kakara tsintsiya.
Karuta tashi ka an kayo.
Sai mun kakara tsintsiya.
Ka san kai muka kwaikwayo.
Sai mun kakara tsintsiya.
Ka shiga da mun biyo.
Sai mun kakara tsintsiya.
Kabiru Birnin Magaji, muna godiya ƙwarai. Yanzu kuma sai wata hazikar kamar yarinya wadda ta wake ɗan takararmu, gwamnanmu na gobe, Dr. Dauda Lawal Dare Gamjin Gusau, wato Asiya Aliyu, sai ki zo kusa ki gabatar da waƙa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ina da farin ciki Dauda tsayawar da kai takarar gwamnan jihar mu ta Zamfara mai albarka. Amin. Baba, baba. Dauda taho taho muna neman ka, Dauda Lawan Dare. Bismillah rabbana na fara. Komi za ka yi ka ambaci Allah. Lalacewa da tsira dubun salatin Allah. Ka haɗa su inda baban umma. Baban Kasimu da Abdullahi. Dauda oyoyo oyoyo. Baba baba. Dauda taho taho muna neman ka, Dauda Lawal. Zuciya tana ƙaunar ka. Tsanani ya kai tsanani. Zafi ya kai zafi. Ga jirgi mu sha, ga gulbi mu sha mu yi wanka. Ga gulbi hitin musulmin Allah. Me huskar da ba ta son zalunci. Allah ga bukatun Allah ga bukatun yara, don kana asamadu abin nihi da buƙata ka bai wa Dauda gwamna ya ba da hankuri. Ga gaisuwar masoyan Dauda, Kabiru Kilasis Mafara yana gaishe ka. Hassan Leda tashar kuturu ma yana gaishe ka. Mai Ibrahim Gwab Garba na gaishe ka. Ma'aji Adamu Kofa Garba na gaishe ka. Sakatar Kamala Hassan Garba na gaishe
Zonal sakatare na wannan yanki na PDP domin ya gabatar da 'yan takara na wannan yankin. Zonal sakatare.
Ina na yi murna da begen annabi yanzu mai tsani. Ina tsira wanda zai kai Muhammad, Allah ya cece mu Muhammad dan
Naja'atu ce ta annabi, wannan waƙar kan da kan banni. Allah domin Muhammadu duk laifuka na ka yafe ni. Idan na samu yardar ka Allah ba ni.
PDP, PDP, Nigeria, Nigeria, Zamfara, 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 Zamfara ta yamma, Zamfara ta yamma, ba Mafara mara Mafara Anka, Mafara Anka, Mafara ta kudu, Mafara ta kudu, Mafara ta arewa. Alhamdulillah, sami abin da shekara da jin zai yi amfani da wannan dama domin a kaddamar da 'yan takara na wannan zone din a matsayina na sakataren zonal sakatare na jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, Ibrahim Abdullahi Danka. Da farko zai kira dan takarar sanatan mu na wannan zone, Honorable Bello S. Fagon. Sanata shi ne wannan sanatan namu na wannan zone. Muna fata a bashi ƙuri'a domin ya canza mana gaba ɗaya. Shinkafa da waken ma an fasa, wannan shi ne za mu zaɓe a ko'ina. Sai kuma Mafara Anka, shi wannan sananne na duniya ta sani, ko ina ta sani. Shi da Kabiru Classic wanda kun sani an zaɓe shi ba yau ba, zai ci gaba da
Ina na yi murna da begen annabi yanzu mai tsani. Ina tsira wanda zai kai Muhammad, Allah ya cece mu.
Yawa, za mu kira ɗan majalisar mu na Mafara ta Arewa, shi ne Usman Alƙali. Sai kuma Mafara ta kudu akwai Lukman Jafar Murai. Yawa, Lukman Jafar Murai. Fata Allah ya gwada mana an rantsar da su kamar yadda muka tsara hannun su kamar haka. Allah ya ba mu sa'a sama da ƙasa.
PDP! PDP! Don Allah masu kiran nasu dakata haka nan. Mani ba wasu muna godiya, ya haƙuri. A yi haƙuri don Allah. Ya kai ku ne nan. To ba ku haƙuri ba nan. Ai ba ba gaba ne. Wani ciki ga ya kama na wurin ba wada ba. Ana zamanin ku ne can. To, da wannan zan gayyato ɗan takarar sanata na wannan yankin, Honorable Bello S. Fagon, da zai gabatar da takaitaccen jawabi.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Inna lillahi, inna lillahi. Hasbunallah, hasbunallah. La hawla wala quwwata illa billah. Jama'a garin Mafara, assalamu alaikum. Ina muku sallama irin ta addinin musulunci.
Godiya ta tabbata da Allah maɗaukakin sarki mai komi mai kowa, wanda komi da kowa za su ƙare su bashi. Wannan taro da na gani yau Talatan Mafara shi ya tabbatar da mutanen Mafara ba 'yan kuɗin kuɗi ba ne. Shi ya tabbatar da mutanen Mafara 'yan aƙida ne. Wannan taro da na gani Talatan Mafara yau, miliyan 200 ba su yi, miliyan 200 ba su taron nan. Wannan shi ya tabbatar da mutanen Talatan Mafara su ma sun hito sahun gaba kamar sauran al'ummar jihar Zamfara da su ba da gudunmawarsu, su yi mubaya'a ga kwamanda Gamjin Gusau da canji daga zalunci zuwa adalci. Wannan shi ya tabbatar da kun hito tsakaninku da Allah ku ba da gudunmawarku daga canji zuwa, daga zalunci zuwa adalci. Allah shi muku albarka. Idan Allah ta'ala ya ba mu wannan shugabanci, da mu da Gamjin Gusau da 'yan majalisar tarayya gaba ɗaya, Allah ta'ala shi ba mu iko muku adalci. Kada Allah shi ba mu da dabarun mu. Sai wanda wanga dama kuma iwa mutanen ƙasar Mafara jaje ga ibtila'in da ta faru na 'yan fashin daji. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah shi gafarta musu. Waɗanda aka fita kwance, Allah ka ba su lahiya. Waɗanda aka suka biya kuɗin fansa aka tilasta su, Allah ta'ala ka ba su alheri. Allah ka isa muku. Najeriya, Najeriya, Zamfara fa, Zamfara fa, Zamfara ta yamma, sai Esagol, sai Esagol mai Allah, sai Esagol mai Allah. Ana barazana sai Esagol bawan Allah bai faruwa. Ƙarya suke, ba su iya wallahi. Wallahi ba su iyawa. Allah ta'ala ce, "Qul Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadika innaka ala kulli shay'in qadir." Allah shi ke ba da mulkin nan inda ya so ka daga dama. Allah ta'ala shi ba da wannan mulki a cikin sauƙi. Da matsala na gode ƙwarai da
PDP!
Kowa ya riƙe abin ba mu ba mu kuka. Ana sa ku ji kashe ne kawai da gangan. Ga wani ɗan sako nan.
Ta ba, masha Allah, babu babu su. PDP! Da wannan kuma zan gayyato ɗan takarar wakilai ta tarayya mai wakiltar Anka da Mafara, Honorable Kabiru Yahaya Classic, domin ya gabatar da jawabinsa.
Kilasin na yi murna da begen annabi ya zame tsani. Ina tsira wanda zai kai mu har manzon Allah ya cece Muhammadu kan.
Naja'atu ce ta annabi, wannan waƙar kan da ka bani. Allah domin Muhammadu duka laifuka na ka yafe ni. Idan na samu yardar ka Allah ba ni zama cikin rana, ba ni zama cikin rana.
Habibi sayyidul
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله، حسبنا الله. To, ba dogon surutu zan yi ba, saboda mai girma ɗan takararmu yana da uzura. Amma nemi daga gare ni da Allah in mutum guda ya magana za a wuce haka nan, ya zo ya magana don ya sallama ya koma ya ci gaba da sauran ayyukan da ke gabanmu. Ina so in yi amfani da wannan dama in yi tsokaci akan wani abu. Akwai wani sarki da aka taɓa cirewa wata rana. Da aka cire shi sarauta sai aka ba ƙanin shi sarauta. Sai ya ce ma ƙanin nashi, "To wani an cire ni an baka, Ina godiya ga Allah tun da sarauta bata bar gidanmu ba. Amma zan baka wasiya guda biyu. Ko bayan ba ni da rai kai amfani da su, za su amfane ka. Ya ce wasiya ta farko, ko cikin dare ka samu duniya ka kunna hitila ka ci abuka, don yana yiwa kayan su aye ta tahiyarta. Jama'a, duniya ta kare ma Matawalle ko tana nan? Duniya ta kare wa Matawallen Maradun. To abin da muka waɗi daidai Allah ka ba mu lada, wanda mun kai kure Allah ka isa muna ga Matawalle. Wasiya ta biyu, wasiya ta biyu, yace makanin nashi sarkin da aka nada, yace ina so in baka wasiya ta biyu, kada ka yarda talaka ya san Allah ka yi, har ko yaushe talaka ya rinka dibin kai an madogara dai. Yace duk lokacin da talaka ya san Allah ka yi, to mai mulki ya bane ya lalace. Matawalle bai bane ya lalace ba? Matawalle bai bane ya lalace ba? To Allah ka yi san muna gare. Ina so in jawo hankalin al'ummar Talatan Mafara, duk Najeriya ko in ce duk Zamfara in muku ta mahaukaci, babu wani gari wanda Matawalle bai ƙauna irin Talatan Mafara. Ina da dalilai da yawa. Haka ne, a cikin Zamfara Mafara da Allah ya masu arziki, akwai inda ya rushe falaza bayan Mafara, ya rushe ta Gusau, ya rushe ta Ƙaura. Allah ka isa muna gawa. Ina kuɗinmu na State University suna gawa? Express da an ka ce ai an biya kuɗi suna gawa? Za ku zaɓe shi? Allah ka isa muna gawa. Allah ka isa muna gawa. Allah ka bawa mulki. Allah ka bawa mulki. Allah ka baiwa ka ba doka. Assalamu alaikum.
PDP! PDP! Allah ya bamu nasara. Da wannan kuma zan gaito Kaftin Bala Mai Riga mai ritaya domin ya gabatar da jawabinsa.
PDP! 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 Jama'an Mafara, ina son tambaye ku magana guda. Don Allah, wa kuke son Allah ya tabbatar da shi gwamnan Zamfara? Wa kuke son Allah ya tabbatar da shi gwamnan Zamfara? Wa kuke son Allah ya tabbatar da shi shugaban ƙasa? Wa kuke son Allah ya sa ya zama sanatan wannan zone ɗin namu? Wa kuke son ya zama ɗan majalisar tarayya Mafara Anka? Sauran 'yan majalisunmu na jiha wa kuke nema? Ɗan PDP. Jama'a, salamu alaikum. Abin da nake son gaya muku guda, Mafara garinmu ce. Mu mun san abin da Mafara ta ƙunsa. Mun tabbatar da Mafara ta PDP ce. Da kuɗi da rashin kuɗi za mu kada APC. Duk ɗan Mafara da yake yana jin tsoron Allah kuma yana son al'ummar shi da addinin shi, to yayi PDP daga sama har ƙasa. Babu wake da shinkafa. Wani sanata wanda ba ɗan PDP ba, wani ɗan majalisa wanda ba ɗan PDP ba, wani ɗan majalisar tarayya da ba ɗan PDP ba, kada ku zaɓe shi. Azzalumai ne, mayaudara ne, annamimai ne, ɓarayi ne, munafukai ne, maciya amana. Wa'anda ke bin su ma idan suka je suka bi su, aka yi haɗari suka mutu, babu ruwansu da su, tunda suna ganin ba 'yan kowa ba ne. To yanzu na gama Wannan zan aika magana ta zuwa wurin mai girma gwamnan gobe Allah da shi ne Dr. Dauda Lawal Dare. Na farko, mu a matsayin mu na 'yan Mafara muna gode ma Allah, kuma muna ƙara gode ma Dauda gwamnan gobe. Ya nuna cewa shi dattijo ne mai magana guda, baya magana biyu, baya ƙarya, baya munafunci, baya anamimanci. Mun tabbatar da cewa Dauda zuwan shi na biyu kenan a Mafara. To guda ake yi, amma da yake mutum ne adili, dattijo ne matashi, ya zo nan cikin dare ya yi muna alkawari cewa to zai dawo Mafara ya rally, sai ga shi yau ya cika alkawarin nan. To muna gode ma Allah, muna gode ma Dauda da mutanen shi. Jawabi na biyu, a matsayinmu na 'yan Mafara za mu kai koke wurin mai girma gwamnan gobe Allah da aka abu uku. Me na ce? A madadin 'yan Mafara za mu kai kokenmu ga mai girma gwamnan gobe akan abu uku wanda yake ci mana tuwo a ƙwarya. Na farko, kowa ya san maganar university ɗin da aka yi ta Zamfara, ga ta nan an kashe biliyoyi, an kusa gama ta, har yanzu akwai ɗalibai. Ko da gwamnatin da ta wuce ta wuce ta ba kuɗin da za a gama university ɗin nan, amma mai girma gwamnan yanzu ya sace kuɗin, sun riƙe kuɗin, sun fitar da kuɗin, ko ba a yi komai ba. To muna
Mic ɗin nan ba a ji.
Mai girma gwamnan gobe, in Allah ya kai shi, a matsayinmu na 'yan Mafara muna da ƙorafi guda uku wanda yake idan ya yi mana su a halin yanzu to ya gama da mu, sai dai kuma abin da Allah ya daga baya muna iya roƙon wani abu, amma dai yanzu abin da ya dame mu, wannan university a tabbatar da ita, wanda yake an bar kuɗin gama ta an sace. Na biyu, muna roƙon mai girma gwamnan, Allah kai ka, wannan hanya in ka dubi Mafara babban gari ne, amma daga wannan gada kawai idan ka buɗe ta zuwa Koloni ko muna zuwa Karatuwe, to alhamdulillah, Allah saka maka alheri. A matsayin ka na dattijo ka ce za ka dawo, kuma ka dawo, ka dawo, sannan kuma bayan ka dawo kuma ka biya mana bukatunmu. Na uku sai ne, na uku sai ne. To ina kafin a kai Tudun Wada, ina so in gaya muna abin da ya damu a Mafara. Asibitin Mafara shi ake ce ma mortuary. Yanzu babu likita, babu nurse, leburori ne suke tafiyar da asibitin din. Saboda kullum ana mutuwa akan ana magani ba akan ka'ida ba. To muna roƙon mai girma gwamnan gobe, Allah kawo ka, a gyara muna asibitin Mafara. Da ƙarshe akwai hanyoyin da aka koma an ba da kuɗin su an cinye, irin su Wada, irin su layout. In Allah ya baka dama shi ma muna son kai muna. Jama'a, salamu alaikum. Za mu ci gaba.
PDP! To hali yanzu zan gaito yayanmu Alhaji Tukur Aliyu Tukur ES domin ya gabatar da jawabinsa.
Ina so ne kamin in yi jawabi na shine karɓar waɗanda suka shigo bayan shigowa ta. Amma kamin wannan ina so yi tambaya guda biyu. Don Allah, idan hasken rana ya fito, ta hannu yana tare shi, yana tare shi. Akwai tambaya ta biyu, akwai wanda ke ba da mulki banda Allah? Akwai shi? Allah ka ba Dauda. An ce a gurguje akwai 'yan takarar ƙaramar hukuma guda biyar waɗanda suka yi wanka da jagorancin Kabiru Yusuf, da akwai Alhaji Abubakar Mafara, Da akwai Sani Muhammad Ɗanfako, akwai Honorable Usman Muhammad Monkey, akwai Yusuf Hassan. Yusuf Hassan ya da dawa. Bayan wannan akwai ƙungiyoyi daban-daban da suka shigo a sanadiyar haka. Akwai Bashir Network in support of Dauda Lawal, in support of Dauda Lawal Dare. Akwai ƙungiyar mata 'yan kasuwa, akwai ƙungiyar mashaya shayi, banza ba ta kawo shi ba, banza ba za ta sha shi ba. Sai akwai ODD Collection, ODD Collection Forum, waɗanda suke ODD suna da motto ɗin su ne unity, sanity and discipline. Akwai ƙungiyar Honorable Kabiru Basa, ita ma a Kabiru Basa Forum. Sannan akwai ƙungiyar mashaya shayi na Garbadu. Sannan akwai 'yan huɗu Progressive and support for in support of Dauda Lawal. Akwai kuma akwai ƙungiyar 'yan sakai na Jangebe, akwai ƙungiyar Suleiman kuma a Jangebe, akwai Trigger Group daga nan Talata Mafara, akwai majalisar tabarma ta Tudun Wada, ita ma ta dawo. Akwai Tudun Wada, ƙungiya Tudun Wada Dan Fili, ita ma ta dawo. Sannan akwai Mafara Organization Group, ita ma muna tare da ita. Akwai majalisar 'yan sakai, kuma ana tare da su. Akwai late engineer Malam Yus, su ma muna tare da su. Akwai Matawallen women coordinator, akwai coordinator ta Matawalle ta mata ta Anka, ita ma ta dawo, muna tare da ita. Akwai coordinator ta mata ta Matawalle ta Mafara, ita ma ta dawo, muna tare da ita. Sannan akwai sauran ƙungiyoyi da dama dai. A taƙaice akwai Marafa Foundation, su ma muna tare da su. Akwai Moonlight, akwai Moonlight, su ma muna tare da su. Akwai matasan Idris ko, su ma muna tare da su. Sannan akwai Yaro Foundation in support of India, su ma muna nan tare da su. So a taƙaice dai akwai ƙungiyoyi da yawa, amma dai waɗannan su ne ƙungiyoyin da muka karɓa kuma muna tare da su, kuma muna fatan ba za ku manta ba idan lokacin zaɓe ya yi kun san wanda ku jefa ma. Amma duk da haka ina so ku ƙara tabbatar min wa za ku jefa ma, wa za ku jefa ma. Kun yi alƙawari, alƙawari abin tambaya ne. Kun yi alƙawari, muna godiya, Allah ya tabbatar da haka. Muna godiya, muna godiya ƙwarai.
PDP! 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 Da wannan kuma zan gayyato 'yan amanar Dauda, Hajiya Lami Sabahu, domin ta gabatar da jawabinta.
Mace mai yin alkhairi, kan hali jari, matar Dakta Dauda masu kyakkyawan buri. Yar gado a gidan ku arziki tari tari, kaka an mu tun da dama kin bamu. Matar wannan gobe gamji mai tari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله، إنا لله. Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Mutanen Mafara kun bai da haɗin kai, duk da wasu suna jin tsoro, suna jin tsoron su Baba Ɗan Audu. Da garin Talatan Mafara ba gari ba ne na Baba Ɗan Audu, gari ne na dattijai, gari ne na mutanen kirki, gari ne na amana. Don haka mutanen Mafara, Gamji ya gani. Tsakani da Allah kuna yin mu, kuna yin shi, kuna yin shi. Don Allah ku riƙe.
Aje. Idan ba ka da ƙuri'a, duk wanda kaka son Dauda ba za ka iya zaɓe ba, sai dai ka koma cikin ɗaki kana tagumi. Magana gare ku mata, mata kuna ji, akwai wani sabon salo wanda jam'iyya ta hito da shi, shekara 20 suna mulki ba a gane komi ba. Mata, ka banda lalle ba lalle, mu adda ƙuri'a, ku hito ku daddage, ku daddage tun daga sama har ƙasa. PDP shar, babu tsoro, ba gudu ba ja da baya. Don haka Allah ka ba mu nasara, Allah ka taimaki ɗan takararmu, duk 'yan takararmu na sanata, 'yan majalisu, har kansilolinmu. Allah Ubangiji shi ba mu ranar da za mu zagaya mu to mu muku godiya. Gamji na godiya, yana godiya. Bari yi taken PDP. Najeriya, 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 Zamfara, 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 Mafara da Anka. Ban ji ba. Mafara da Anka. Sanata, sanata. Allah ya ba mu nasara. National Assembly, sai Assembly, sai aji alami.
A lafiya matar gamji, mace mai yin alkhairi, kyan hali jari, matar Dakta Dauda masu kyakkyawan buri.
PDP! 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 Nigeria! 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 Zamfara! Zamfara! Masha Allah, zai a wajen dama in gaito kai kadai gayya. Ka ga ka ce Allah ɗan takararmu na gwamnan gobe, Dr. Dauda Lawal Gamji Gusau, domin ya zo ya gabatar da jawabinsa tare da mataimakinsa Malam Mani Malam Mummuni musamman Mudi wata Bakwai, da kuma darakta jiran na wannan yaƙin neman zaɓe, tare da Malam Wadatoma da wakil da Bisu House Waya. Your Excellency, sir.
A Zamfara duka muna kira sai kai. Bata an ba a yanzu dai ka kai. Yan Zamfara na faɗi a yau sai kai. Kawo ɗauki muna biɗar jinjar al'umma a damuwa. Zamfara mun ga garkuwa sai ka mai da ta zabuwa. Juna ne ta jituwa. Dauda, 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 Dauda Lawal Dare. Ka samu takara da masoya na ka damu. Dauda ka samu nasara, fitila mun ganta gata nan. Dauda kai ne muke kira,
Masa Princess. Muna neman afuwa. Jama'a, ya isa da Allah. Babu sai yau. To Allah sa mu dace. A jama'a, ina neman afuwa. Mai daraja gwamnan gobe, Dr. Dauda Lawal Dare Gamjin Gusau, yana tare da uwar gidansa, First Lady ta gobe insha Allah, Hajiya Huriya Dauda Lawal Gusau. Ma you are welcome. Muna miki barka da zuwa. A Your Excellency, da wannan zan gayyato Abdulmalik Gajau domin ya ɗan gabatar da jawabi kamin ya gabatar da jawabi.
Ba mu ganin gajen wallahi. Ba mu ganin.